Duk abin da za ka yi ba daidai ba, ka ji ɗarɗar a zuciyarka, wata khafu an yattali'a alaihi ahad, kana jin tsoron wani ya gani cewa ka yi ba daidai ba wannan abin, to shine saɓon Allah. Wanda ya fi kowanne tsamari, wanda kowa ya san shi ba tare da na ambaci suna ba, ana faɗe kowa ya san su waye suke yin rikici, wanda ya hautsina hazo ma ake yi wa kallon TikTok cewa abu ne wanda useless, ba shi da amfani, domin ga abin da ake a cikinsa. To gaskiya mun yi ƙoƙari akan wannan abun bai yiwu ba.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina sun mun magana a waya ka zama abokin gaba.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Dai abu.
Mun rabu tukunna mun
Abin da zai ƙara.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Ali Ibrahim Abubakar Abu Hafsa, wanda ni haifaffen unguwar Kurna ne, Tudun Bojuwa. Na yi karatu a unguwar Rijiyar Lemo, makarantar Khairul Bariya, primary kenan. Secondary kuma na yi a Kwaciri, sannan na yi legal, daga nan kuma na tafi Kura na yi hadda Alkur'ani. Sannan daga baya Allah ya bani nasara na samu jami'ar Musulunci da ke garin Madina, Saudiya kenan. Yanzu haka ina karatu a can, na gama digiri na farko a wannan shekara, na samu digiri na biyu, alhamdulillah. Wannan shine a taƙaice tarihina.
To, Malam, muna ganin ka a cikin TikTok, me ya kai hankalinka da kuma jan ra'ayinka zuwa TikTok?
To, a taƙaice kusan shi TikTok ko generally ka ce social media, kusan duka hukunci ɗaya za ka yi musu, domin duk abin da ka zo da shi, to wannan shine yake identifying kai wane ne. Misali, in kai malami ne za ka kawo karatu, idan kuma kiɗa ka iya ko rawa ko abin da ya kama da haka, to shi za ka kawo. Kamar kofi ne, glass cup haka, za ka iya zuba masa ruwa ka sha ko madara, za ka iya zuba masa giya ma ka sha. Ya danganta da abin da kake yi a ciki. To mutanenmu sun fahimci TikTok farkon shigowarsa a matsayin wata kafa ce ta ashararanci ko ta mutanen banza, domin kusan su ne a farkon lokacin da TikTok ya shigo cikin al'ummarmu, ya zama su ne suka bayyana shi. Sai ya zama ana yi wa TikTok wannan kallon cewa duk wanda ka gani to mutumin banza ne, alhali ba haka yake ba. Haka Facebook da su Instagram da Twitter duka hukuncinsu ɗaya, abin da ka kawo shine zai nuna kai wane ne a cikinsa. To gaskiya abin da ya ƙara min ƙaimi, ko in ce ya sa na fito a kafar TikTok muke yin abubuwa da ya shafi yaɗa karatuttukan addini ko kuma tsokaci akan wani abu da ya shafi rayuwar yau da gobe, musamman dai abin da ya shafi ilimi, karatun Ƙur'ani da wasu darussuka na addini, shine mu ba da gudunmawa ta wannan fuska domin me daƙile wasu shakiyanci da kuma baɗala da ake yaɗawa a wannan kafa ta TikTok, domin ana yi wa al'ummarmu general kallon cewa duka haka suke. Wannan shine kusan babban manufa da ta sa na buɗe account na TikTok kuma na shigo nake yaɗa karatuttuka da kuma ɗan wa'azi da faɗakarwa.
Su ne kenan abin da kake yin posting a shafinka?
Yauwa, eh, kusan su ne a taƙaice. Kusan abu guda uku ne zan ce. Musamman akwai karatuttukan malamai na sunna da nake yaɗawa. Sannan kuma abu na biyu, ina yin tsokaci musamman akan wani abu da ya shafi addini. Idan ya fito na ga ya kamata ina da ta cewa a kai, sai na yi magana. Domin ba komai ne wani abun manyan malamai ne za su yi magana, amma idan akwai abin da malamai su ba sa leƙowa irin waɗannan kafafen suna ganin me yake gudana, to mu ƙananan almajirai sai mu wakilce su mu faɗa ɗan abin da Allah ya sanar da mu a kai na addini. Wannan shine.
Kawo yanzu mutane nawa kuka faɗakar suka daina raye-rayen da suke yi da girgije-girgije?
Na'am. Eh to, kusan kin san abin, yawanci Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka faɗakar, ka tunasar, domin ita tunasarwa tana amfanar da muminai. Duk lokacin da mutum ya samu sake to zai shagala, zai yi sharholiya. Ta yinda idan baya sauraron ayoyin Allah, baya jin wa'azi, baya kusantar inda malamai suke da makaranta, to zai gafala.
To kuma kullum so ake ya zama muna kusa da inda ake faɗar Allah ya ce, Annabi ya ce. To kusan wannan sai ya sa duk sanda muka leƙo muka ga wani abu wanda ba na daidai ba, za mu yi ƙoƙari mu faɗakar, musamman live live da ake yi. Muna ƙoƙarin shiga, akwai faɗace-faɗace da aka yi, mun yi ƙoƙarin yin sulhu, wani ya yiwu sulhun, wani kuma bai yiwu ba. Da kuma wani abu da za mu ga an yi ba daidai ba ma a kirawo mu, ana ganin kamar cewa muna da alaƙa da addini, sannan kuma za mu iya faɗa a ji. To sai a haɗa mu da irin wanda aka ga yana yin ba daidai ba, kuma cikin privately mu kirawo shi mu faɗakar da shi. Kuma da dama alhamdulillah suna girmama mu, suna karɓar nasiha idan an yi musu. Da dama sun gyaggyara wasu da yawa. Ganin idonmu ma wani lokacin a TikTok ɗin, idan muka shigo live ko wani abu, ko da ana yin wasu maganganu na banza, sai a daina, saboda ana ganin cewa waɗannan sun kame kansu kuma karantarwa addini suke da abin da ya kama da haka. Wannan shine a taƙaice.
Kamar wane hargitsi ne aka samu a TikTok kuka kira su kuka yi musu sulhu?
Eh to, da dama akwai irin 'yan matan nan na Saudiyya da suke rikici tsakaninsu. Da dama mun yi muhawala da ɗan uwa Malam Abu Khalifa, Allah saka masa da alkhairi, yana Turkiyya yana karatu. Mun yi ƙoƙari da su Malam Ibn Kathir akan mu zaunar da su mu yi musu sulhu. To amma gaskiya shi wannan akwai rigingimin kala-kala ne. Akwai wanda za mu ce gaskiya kusan wanda ya fi kowanne tsamari, wanda kowa ya san shi ba tare da na ambaci suna ba, ana faɗe kowa ya san su waye suke yin rikici, wanda ya hautsina hazo ma ake yi wa kallon TikTok cewa abu ne wanda useless, ba shi da amfani domin ga abin da ake a cikinsa. To gaskiya mun yi ƙoƙari akan wannan abun bai yiwu ba. Amma akwai wasu 'yan uwa da dama waɗanda sun samu saɓani, waɗanda suna zuwa guraren da ake yin karatu. Domin akwai wata baiwar Allah, Ummu Alawi, ba za mu manta da ita ba, Allah saka mata da alkhairi. A TikTok ɗin nan an yi sauka sama da 10 a gidanta. Haka za ta zo ta buɗe live aƙalla awa 5 sama da haka, tun yamma in ta buɗe sai wajen 12n dare sannan za ta rufe. Allah saka mata da alkhairi kuma ya shirya mata zuriyarta. To da dama suna zuwa a yi karatun da su. To tsakaninsu yawanci ko ma maza ne, ba lallai sai iya matan ba, domin 'yan matan su suka fi yawa kuma su ne suka fiye hargitsi irin wannan. Namiji ba lallai ne ya zo ya wani abu wanda duk da ana samun fitinannun su ma, amma ɗaiɗaiku kusan mata abin ya fi ɗiba abin. To gaskiya an samu nasarori da yawa, mun yi sulhu wanda ba zan iya ƙididdige wane iri adadinsa ba. Amma dai wancan mai girman mun yi, mun yi har mun gaji, mun ƙyale, mun zira ido kawai, sai dai abin da Allah ya yi.
Wane ƙalubale kuka fuskanta?
To ƙalubale dama rayuwa ta gaji ƙalubale, kuma dukkanin abin da ka saka na alkhairi za ka fuskanci maganganu iri-iri. Wani ma ya ce ba don Allah kake yi ba, riya kake yi. Musamman karatun Kur'ani da ake yi, akwai wadda ta zo ta ga ana yin karatun, suka je suka buɗe live suke cewa ai karatun ma na riya ne, kaza kaza kaza, ba don Allah. Ai in za ka yi karatu ba a cikin mutane za ka zo ka yi ba, ka je ka rufe ɗaki ka yi kai tsakaninka da Allah. To amma kuma me bata san cewa kamar yanda wanda yake yin rawa ya ta kunna ring light da abin nan ta sa me zan ce TikTok a gaba ta tiƙar rawa, wanda bai ji kunya ya yi abin da ba daidai ba, sai wanda zai yi abin da zai amfani al'umma shine zai ji wani sagewar gwiwa ko abin da ya kama da haka. Kawai da abin da za ka yi ka fito ka yi shi, in daidai ne kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani, in ji masu iya magana. To a taƙaice dai gaskiya akwai ƙalubale da yawa, wasu zage-zage, wasu cewa ba don Allah ba, ustazan nan da kuke ganin su kaza, wasu ma su ce masu tsaurin addini. Duk da dai alhamdulillah ana yi mana kyakkyawar fahimta, kuma Malam Abu Khalifa shine jagoran wata tafiya da muka buɗe ƙarƙashin wannan.
To wane nasarori kuka samu?
A dama duk inda aka ce ƙalubale to akwai nasarori. Alhamdulillah daga cikin nasarori manya-manya da zan ce a TikTok na samu, musamman tun da ɓangaren abin da ya shafi ilimi ne, kusan shine abin da na fi bawa muhimmanci. To na haɗu da ɗaliban ilimi da dama, abokanan karatu, ana haɗuwa a ƙaru juna. Musamman wancan bawan Allah da na ambaci sunansa, kusan shine babban makusanci na a TikTok ɗin nan muka haɗu, kuma Malam Abu Khalifa kenan da su Malam Ibn Kathir, akwai wani bawan Allah ɗan Kaduna, Malam Abba Lafani da makamantansu. Akwai wata alarammiya Malama Ummu Mahmud, ita ma Tana ƙoƙari wajen yaɗa karatuttukan Ƙur'ani da sauransu dai da dama. Allah saka musu da alkhairi. Wannan shine babban nasara, haɗuwa da abokanai na ƙwarai, ɗaliban ilimi, kuma ana ƙaruwa da juna. Wannan shine babban nasara da zan ce.
Kawo yanzu, me kuke so ku cimma a manhajar TikTok?
Eh to, babban abin da muke so mu cimma shine musamman abubuwa da ake yi na ba daidai ba, domin a matsayinka na ɗan Bahaushe, duk inda ka yi wani abu to kana nuni akan cewa wannan culture ɗinka ne, al'adarka ne, haka mutanenka suke, haka al'ummarka suke. To kamata ya yi a ce dukkaninmu mu wakilci al'ummarmu ta bisa kyakkyawan ayyuka, mu yi ƙoƙari mu bar wa kanmu kyakkyawan ambato. Ko bayan shekara 100 aka zo, wannan abubuwan da ake yin su record ne. To kuma ba zai gogu ba, abin da ka yi shi za a dinga tuna ka da shi ko da bayan rayuwarka. Wadda ta zo ta sa kiɗa ta dinga tiƙa rawa, tana fitar da tsiraici, ana yin wasu kalamai na ba daidai ba, na batsa da sauransu. To wannan abin tambaya ne a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Dukkanin al'ummata Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai gafarta musu zunubansu, laifin da suke yi tsakanin su da shi, sai dai banda waɗanda suke bayyana sabo. To babban abu da ya sa yanzu abubuwa suke bayyana na sabo ba wai yin su ne da ba a yi ba. Samun waɗannan kafafen yaɗa labarai, yanzu kana cikin ɗaki kai abu zai yi trending, wanda yake China, yake Saudiya, wanda yake wani garin can daban zai gani live a lokacin da kake yi. To wannan aulama ɗin, globalization da aka samu, shine ya sa abubuwan suke bayyana. To ya kamata duk sanda za ka yi wata magana ko wani aiki, ka yi ƙoƙari ka tabbatar cewa wannan abin bai saɓa wa dokokin Allah ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ithmu ma haka fi nafsika. Duk abin da za ka yi ba daidai ba, ka ji ɗarɗar a zuciyarka, wa takhafu an yattali'a alaihi ahad, kana jin tsoron wani ya gani cewa ka yi ba daidai ba wannan abin, to shine saɓon Allah, shine ba daidai ba, shine laifi. To saboda haka babban abin da muke so mu cimma shine al'umman mu su dawo kan hanya, ya zama ana yi wa al'umman mu kallo na cewa al'umma ne kamar yadda magabatan mu, Allah saka musu da alkhairi, aka san su da kunya da kuma tarbiyya, girmama na gaba da dukkanin abin da ya shafi taimakekeniya tsakanin ainihin juna, a gudu tare a tsira tare. Yanzu wani ma in ka gan shi yana yin ba daidai ba, ka kira shi ka faɗakar da shi, sai ce ina ruwanka. Alhali kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an nasiha, addinin nan nasiha ne. Qulna liman? Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce gawa? Allah ya ce lillahi wa rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Nasiha ne ga Allah da manzansa da al'ummar musulmai da ma gama garin mutane.